A ni wannan tsohon taken Najeriya ba wani dawowa da za a yi da shi. Gara ma a dawa da masara taki. Allah ya dawo da su su yi sauƙi. Amma ina zancen taken Najeriya hatsi ya yi tsada. Ai babban taken wannan taken Najeriya abinci ya sauƙi. Ka take cikin ka shine ka san ka taka Najeriya. Shine take zai yiwu. Amma baka taka cikin ka ba yau ina taken Najeriya zai yiwu? Eh, ai babban burin mu dai taken Najeriya ya sauƙi a abincin da za mu ci. Shine taken Najeriya ta.
To mu ra'ayinmu gaskiya wannan abun bai ma yi ba, kwata-kwata ba shine tsari ba. Dalili kawai ana kautar da hankulan 'yan Najeriya ne akan abubuwa da rayuwar da ake ciki yanzu. Kawai kuma ana shigo da wani abu na daban. Dan me za a ce wani za a ɗauke taken Najeriya a dawo da wani tsoho tukunna? Wannan ba shine a gabanmu ba. Saboda haka muna ƙalubalantar duk 'yan majalisar da suka yadda ma a yi wannan abun nan ɗin. Mun ƙalubalance su, mu ba mu yadda ba.
Ra'ayi na shugaban ƙasa ya yi daidai, domin taken Najeriya na farko gaskiya ya fi daɗi kuma ya fi ƙayatarwa, za ka ji annashuwa ana kaɗa shi, ya fi shiga jikin mutum ya ji take sosai na ƙasarsa. Amma wannan sabon ayoyi dama ni ba ma fiye sauraron sa ba. Saboda haka Tinubu gaskiya ya yi daidai da ya da wannan take na Najeriya.
To me za a ce musu? Masu mulkin Najeriya ne, yadda suka so haka suke yi. Tsakani da Allah dai babu adalci a cikin wannan lamari. Wannan ƙasar da muke ciki, abubuwan da suka fi komai damun mu, shugabanninmu ba shine a gaban su ba. Yanzu 'yan majalisa duk matsalolin nan na Najeriya su rasa abin da suka lahi takin Najeriya. Mu ne muka sani. Wannan ɗin da ba sa so yi muka sani. In sun canja mu san wancan ba. Kana maganar 1970 wani abu. Ana maganar duniyar yau, ka ɗauko tsohon zance. A dawo da maganar kawai ya za a yi shinkafa ta sauko.